Akan So, littafi na 31. To alhamdulillahi, dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah ka yi daɗin tsira bisa shugabanmu, annabi mu, annabi rahama, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa, sahabbansa da manan suka bi shi ta farki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ranar tashi alƙiyama. Littafin Akan So, littafi na 31. Yayin da littafin da ya gabata, littafi na 30 daidai, mun dakata ne daidai inda dukkaninsu suka ƙaraso inda yake, su ma yafiyarsu yake nema. Ibrahim ne ƙarshe, shaƙuwarsu daban ce ko a cikin ‘yan uwan shi. Kallon shi Ibrahim yake da wani irin yanayi. Kar ka fara Nawab, muna tare, babu inda zaka je. In ka tafi da wa zan kula? Da ƙarfin hali ya masa murmushi saboda ciwukan da ke fuskar shi. Zaka kula mun da su mama, zaka kula mun da duk wanda na damu da su, zaka kula mun da kanka. Yaya, na gaji sosai. Dafa shi Ibrahim ya miƙe yana fita daga ɗakin. Daidai zuwan wani likita da ke tambayar su wasu abubuwa da bai fahimta ba, ya dai amsa mishi ne da to ne kawai. Yana nan tsaye hango wasu su biyu suna ƙarasowa inda yake tare da wata yarinya kyakkyawa a saɓe a kafaɗar namijin. A littafin da ya gabata, masu saurare, a wurin ne muka dakata, ko in ce ta wuraren ne muka dakata, yanzu kuma sai mu ɗaura kawai kai tsaye ko. Ƙarasowa suka yi wajen shi, su suka yi mishi sannu. Sallama ya yi musu. Fadi ya ce, "Nan ne ɗakin da Nawab yake?" Kallon su yake dan ma bai gane su ba sam. Zai iya rantsewa bai taɓa ganin su ba tun da suke a duniya. Hakan Fuad ya fahimta ya ce, "Mu ma ba mu san shi ba. Kaga wadda ta san shi nan. Ya mana karamcin da ba za mu manta ba. Shi yasa ma muke son ganin shi in babu damuwa." Yanda Nanan ke ƙoƙarin ya sauke ta ne ya sa shi sauko ta a hankali. Karasawa ta yi ta kama hannun Ibrahim. "Don Allah ka bar ni in gan shi, zan mishi godiya ne kawai." Dan dafe kai Ibrahim yayi, in har sun ce Nawab ya musu karamci, waye shi zai hana su ganin shi? Da kanshi ya kama hannun Nanan zuwa ɗakin. Su Fuad na biye da su, kallo ɗaya Safiyan ta yi mishi ta yi baya, idanuwanta na kawo hawaye. Ba ta da juriya irin wannan, don haka ta takata kawai. Ko shi Fuad daga gefe ya tsaya, kallon family ɗin Nawab yake, yanda suke a hargitse, yana jin zuciyar shi na cika da wani irin tsoro. A hankali Nanan take takawa har ta inda Nawab ɗin yake kwance da wata a gefen shi tana wani irin kuka. Su dukkanin su kallon Nanan suke, daidai fuskar shi ta tsaya tana kallon shi. "Ya jikinka?" Ta tambaya. Sosai Nawab ɗin yake kallon ta, yana son gane ma inda ya taɓa ganin ta. Ga zuciyar shi na wani irin zafi, yana jin yadda yake kokawa da numfashin shi. "Da sauƙi," ya faɗa a hankali. "Na ga babana," ta ce mishi. Sai lokacin ya tuna ta, oh, rayuwa kenan. Cike da tausayin taushin murya ya ce mata, "Na ji daɗi, ya jikinki?" Dan ɗaga kafaɗa ta yi alamar yana nan kamun nan ta ce, "Zan maka godiya ne. Da ban ga babana ba ma ba da ban ga babana ba ba dan kai ba. Ba haka na so in ganka ba. Na kasa ganewa ni fa. Na rasa me yasa mutuwa ta zaɓe ni, kuma ka ganka yanzu." Murmushi na ɗin yayi mata kamun nan ya ce, "Lokaci da dama mutuwa tana da ruɗani, sai dai hutu ce ga mumini. Ina son in huta, ina son in samu natsuwa." Jinjina kaina nan ta yi kamun nan ta gane me ma yake nufi. Fuad ya ɗan dafa kanta ya kalli Fuad ɗin, ya kalli Nawab kai. "Mun gode sosai Nawab, Allah ya baka lafiya." Sai yake jin wata natsuwa ta daban. Ko babu komai sanadiyan shi wannan 'yar yarinya ta gane babanta. Da idanuwa ya amsa saboda ya gaji sosai. Sosai na nan ta matsa kusa da kunnen shi yanda ba mai iya jiwa ta ce, "Kana jin tsoro?" Shi ma da raɗa ta kai kunnen ta ya ce mata, "Sosai. Amma ganin ki yasa na daina." Wani murmushi ta yi kamunan ta sake ce mishi cikin kunnen shi, "Na gode, Allah ya baka aljanna, sai mu zama abokai a can." Lumshe idanuwan shi yana jin ƙaunar Nana har ran shi. Kama hannun ta Fuad yayi ta ce, "Zan dawo." Bai ce mata komai ba har sun kai ƙofa ya ce, "Ya sunanki?" Juyowa ta yi da murmushi nan sannan ta ce, "Nana Safiya." Kai ya yi ƙoƙarin ɗaga mata, wani irin tari ya sarƙe shi. Ai da gudu na nan ta yi niyyar ƙarasawa ganin yadda jini ke fitowa daga bakin Fuad, daga bakin shi Fuad ya ɗauke ta. Kwantar da ita ya a ƙirjin shi tana wani irin kuka, ya fita da ita daga ɗakin da gudu. Gaba ɗaya family ɗin Nawab suna kan shi, sun rikice sosai, kowa kwala mishi kira yake. Nuriya tana riƙe da shi da hannunta tana jijjiga shi. "Nawab, ina zaka tafi ka bar ni? Wayyo Allah Nawab, kar ka tafi." Sosai take kuka. Shi kan shi fara musu hawaye ne ji sun cika mishi idanuwa. Mama kuka take kamar ma za ta shiɗe. Ya Akamis ne kasa koda motsawa daga inda yake. Baba ne ya ga da yadda numfashin Nawab ɗin ke sama yana so makaranto mishi kalmar shahada da ƙarfi. Ai kam kamar Nawab yana sauraren shi, yana karanto mishi, muryar shi na rawa. Nawab ɗin na maimaitawa ɗaya bayan ɗaya. Da gaji har shi a haka har harcen shi ya karye. Kuka suke sosai, Ibrahim na riƙe da hannun shi ɗaya yana kallon yadda numfashinsa ke sarƙewa. Murmushi ba ta fitowa sosai, muryar shi haka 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 haka.
Kamun nan komai ya tsaya cak. Fita Baba ta daga ɗakin, iya Kamis ne ya ƙaraso, ya sa hannu ya rufe mishi idanuwan shi yana zub da hawaye. Kallon shi Nuriya take yi, tana jin ta kamar ma ba a duniya take ba. Ibrahim miƙewa yana ja da baya, ya ma kasa yadda Nawab ya bar su. Ya kasa yadda da abin da yake gani. Mama na miƙewa ta yanke jiki ta faɗi, da gudu suka yi kanta. Nuriya kuwa ta zuba ma Nawab ɗin idanuwa ne kawai, tana kallon murmushin da ke kan fuskar shi. Hannu ta sa a hankali ta taɓa jikin shi, sanyi ta ji yayi ƙarara. Girgiza kai ta yi. Sake taɓa shi ta yi, kamun na a hankali ta jijjiga shi. Gani ta yi ma ya ƙi motsi, gabaki ɗaya yanayin shi ba iri ɗaya bane da nata. Miƙewa ta yi tana girgiza kai, wata iriyar gigitacciyar ƙara ta saki tana faɗuwa a ƙasa. Kallon Fuad take yi sosai. Kai yake da Nana akan kafaɗar shi yana ta bubbuga bayanta a hankali. Tunda suka dawo daga ganin Nawab ɗin yake lallashin ta har ta yi bacci. Ka kwantar da Shh. Fuad ya katse ta yana daƙuna fuska. Shirin ta yi ta zuba masa idanuwa kawai, da alama ma ba ji ba ji ba gani. Baya ji da ganin kowa banda Nana a yanzu. A hankali take jin wani abu a zuciyarta yana dokawa a hankali. Ina son ki, Sufi. Kalaman shi suka faɗo mata. Kowa ya tura ƙofar ya taimaka mata ba kaɗan ba. Kowa ya turo ƙofar, kowa ya nema turo ƙofar ya taimaka mata ba kaɗan ba. Murmushi ta ɗora kan fuskar ta ganin Ansar ne. Shi ma murmushi yayi ya mayar mata. Fuad da ke tsaye yana kallon su ya ɗan dai runtse idanuwan shi ne, yana jin kamar ma ya shaƙe Ansar ɗin. Ya rungumo ƙaton kanshi ya zo da shi kusa da shi ya faffasa ta. Ƙarasawa ya miƙa ma Fuad ɗin hannu ya karɓa yana kau da kai gefe tamkar wanda ya ga kashi. Murmushi Ansar yayi. Fuad ɗin nan na bashi dariya ba kaɗan ba wallahi. Ya jikin Nana? Da sauƙi, mun gode, ya amsa da ƙyar. Ƙarasawa ya ja kujera ya zauna suna gaisawa da Safiya. Wani irin abu ya ji ya tsaya mishi a tsakiyar maƙogwaro. Zan wuce Safiya, idan Nanan ta tashi ki kira ni a waya mu gaisa. Ƙasa ƙasa Fuad ɗin ya ce, kaman ka san ba ma buƙatar ka. Harara Safiya ta watsa mishi, ya ɗan buɗe mata idanuwa da ke fassara gaskiya ai na faɗa. Murmushi Ansar yayi ya miƙe ya ajiye ledar da ke hannun shi. Miƙewa Safiya ma tai, ina zaki je? Fuad ya buƙata yana ta tsare da idanuwan shi a kanta. Wucewa ta ta bi bayan Ansar. Safiya ta raina shi yanzu shine tunanin da yake yi ko? Ƙarasawa ya a hankali ya kwantar da Nana yana gyara mata kwanciya ya ji an ƙwanƙwasa ƙofa. Yes, ya furta ba tare da ya juyo ba. Sallama aka turo ƙofar, duk da daɗewar da ya yi bai ji muryar ba bai hana shi ganewa ba. Da sauri ya juya don ya tabbatar da abin da kunnuwan shi suke ji hakan ne. Ayyukan Hamza ne, shi ma tsaye yayi riƙe da ƙofar yana kallon Fuad ɗin. A hankali ya saki handle ɗin ƙofar da yake riƙe da shi ya shigo cikin ɗakin sosai. Hamza, Fuad ya faɗa cikin sigar gaisuwa. Da ɗan guntun murmushi Hamza ya amsa mishi da Moa. Sosai ya ƙaraso cikin ɗakin. Sai lokacin ya gare da mutum a bayan Hamza. Daga ƙasan ƙafafuwan ya fara yawata idanuwansa a kai. A hankali har ya kai kan fuskar inda ya tsayar da su cak. Tsaye take tana wasa da hannayenta, idanuwanta na yawo ko ina na ɗakin banda kan Fuad. Wani abu ya ji zuciyar shi ta yi, ga bakin shi ya wani bushe. Da ƙyar ya haɗe yawo ya furta, Husaina, little sister. Hannuwan shi yasa ya goge fuskar shi da yake jin kamar ma zufa a jiki. Miƙewa yayi daga kan gadon ya ƙarasa inda take tsaye. Husaina bata kalle shi ba, asali ma raba shi ta yi za ta wuce inda Hamzan yake tsaye, ta tsaya kusa da shi sosai. Hannuwanta ta saka. Hannuwanta ta saki. Ta kai ɗaya ta kama na Hamza ta dumtse gam, idanuwanta na ƙasa, kallonta sosai Fuad ɗin yayi inda take tsaye, sannan ya maida hankalin shi kan hannunta. Hannun Husaina cikin na Hamza a dumtse, lokaci ɗaya ya fahimci me hakan yake nufi. Sai sannan ya lura da yanayin Husainan, ciki ne a jikinta har ya turo. Husaina ta yi aure. Lumshe idanuwan shi ya kai hannu yana murza goshin shi da yake jin wani abu yana yawata masa akan goshin. Safiya ce ta turo ɗakin da sallama ta shigo. Ta gansu tsaye cirko cirko, kallon Husaina take sai lokacin ma ta gane ta. Husaina dagowa ta ta sauke idanuwanta kan Safiya. Antina da sauri Fuad ya kalle ta. Ai bai san yadda aka yi kewar muryarta ba sai yanzu. Bai san kewar da yayi ta girma haka ba sai yanzu da ya ganta. Wani abu yake ji a dukkanin jikin shi. Gaisawa Safiya ta yi da Hamza sannan suka gaisa da Husaina. Ta ja musu kujera suka zauna. Ya jikinta? Husaina ta buƙata. Safiya ta amsa mata da sauƙi, bacci ma take. Kai Husainan ta ɗan ɗaga mata haɗi da ɗorawa da dama mun zo duba ta ne, za mu dawo gobe insha Allah. Allah ya kai mu gobe, mun gode sosai. Da sauri Husainan ta katse ta da faɗin saboda ita na zo. Saboda ita na zo ba don kowa ba.
Kallon Safiya ta yi ta marasa me za ta ce. Miƙewa ta yi, Hamza ma haka. Gani ya sun nufi ƙofa, ai da sauri ya karasa inda suke. Husaina. Bude ƙofa ta yi ta fice. Hamza ma haka. Ai da sauri Fuad ya bi bayansa gudu gudu. Husaina take tana nufar hanya da za ta fidda ta daga asibitin gabaki ɗaya. Tsayawa Hamza yana tare Fuad, hannun shi da ke kan kafaɗar shi Fuad ya bi da kallo. Yana jin wani irin ɗaci a zuciyar shi. Me hakan ke nufi, Hamza? Da wani yanayi a muryar shi Hamza ya ce, "Please ka ƙyale ta kawai, ba lafiya gare ta ba sosai." Ture hannun shi Hamzan yayi. Yana mishi wani irin kallo. Ka bani dalilin binta. Na ce ka sake bani dalilin binta. Dafe kai Hamza ya kamun ya ce, "Look, ba wai ina son hana ka bane, ƙanwarka ce. Amma ina da hurumin da zan damu da lafiyarta." Kaman daga saman Fuad ya ce, "Kana son ta?" Kallon wannan wace irin tambaya ce Hamzan ya yi ma Fuad. Kawai dai ka amsa mini, kana son ta? Wani ɗan murmushi Hamza yi, baka ga shaida a jikinta ba? Duka Fuad ya kai mishi ya kauce yana dariya. That is disgusting, Hamza. Ƙanwata ce fa. Dafa shi Hamzan yayi. Kar ka damu. Ina son Husaina. Ina son ta sosai wallahi. Please, za ta soka. Right now space take buƙata, ba ka bata kaji? Sauke murya Fuad ɗin yayi sosai. Babu damuwa, just take care of her. Kai ya ɗaga mishi yana kallo, ya juya ya koma hanya ya nufa yana ficewa daga asibitin. Cikin mota ya samu Husaina a zaune ta haɗa kanta da jikin mota tana wani irin kuka. Sai da ya shiga motar ya kullo sannan ya matsa ya riƙo ta. Hannun shi ta riƙe cikin nata tana ɗora fuskarta akai, kuka take sosai da sosai. Shh baby, please, kukan ya isa. Cikin shekar kuka ta ce, Duk shekarun da nake son mishi magana, yanzu ban kula shi ba. I miss him sosai. Hannun shi ya zame daga nata ya tallafi fuskarta, cikin idanuwa ya kalle ta, shi ma yake warke. Girgiza kai Husainan ta yi. Da ya neme mu, da dai yana son mu da ya neme mu, saboda me bai neme mu ba duk lokacin nan? Ba shi da amsar tambayar, don haka ya sa hannun shi yana goge mata fuskarta. Sai kin haifo mana baby rigimamme ko? Murmushi ta yi, ya ɗan kissing ɗin gefen fuskarta. Ko kefa, ai babu amfanin rigima da ciki ko? Ko me zai yi daidai, kin ji ni? Ba na son kukan nan, kin ji? Gyara zaman ta tana ƙara goge fuskarta. I love you, I love you more, ya faɗa yana kunna motar. Kwance take jikin maman su Nawab tun jiya bayan an kai Nawab ɗin makwancin shi, ta nemi hawaye ma ta rasa baki ɗaya, sai dai zuciyarta da take ji kamar ma an bi ta kanta da mota. Ga wani irin zafi da take ji tana mata, ba wai bata yadda da cewar Nawab ya rasu ba, ta dai kasa yadda da ta rasa shi ne har abada. Ta kasa yadda da cewar ya tafi bata gama faɗa mishi duk irin son da take mishi ba, bata gama faɗa mishi duk yadda take godiya da kalar taimakon da ya mata ba. Tun da ya santa burin shi ya ga ya same ta daga ya tsame ta daga rayuwarta da take ciki na bakin ciki, amma ita ta kasa janye shi daga tashin. Ƙirjinta tafasa kawai yake kamar ma an zuba mishi garwashi. Maganar mutane sama-sama take jinta. Gaba ɗaya duniyar ta ma mata wani iri empty. Ji take ma bata da kowa da ya rage mata a cikinta. Duk da Farham da zuciyarta ke sane da zaman shi bai hana ta jin bata da kowa ba. Tana jin mazaunin Nawab da ya bari a zuciyarta can wani gefe da take da yaƙinin hatta ta mutuwar ta same ta babu abin da zai cike shi. Tun ɗazun ina ta maka magana baka ce min komai ba. Ajiyan zuciya ya sauke, banda abin da zan faɗa in dai akan Fuad ne, saboda na jima da cire shi daga zuciyata, ballantana ma ya dame ni. Dafe kai mun ta yi. Wani lokacin sai ta gama da gangan ake cewa Fuad ɗin na da taurin kai. Ni dai zan je in sake dubo 'yar yarinyar nan. A dawo lafiya, Allah ba ta lafiya. A sanye ta amsa da amin sun amin. Bai je ko ina ba sai hotel ɗin da ya sauka, shi ma wanka ya sako kaya ya dawo, Safiya ta je ta dawo. Yana zaune kusa da Nana da tun da ta farka bata ce mishi komai ba, ta yo shiru. Ya ma rasa me zai fara ce mata, duk sai yake jin shi ya wani daburburcewa ga baki ɗaya. Ya rasu ko? Ta tambaya. Ai da sauri fa da ya riko hannunta yana girgiza mata kai. Ki bar wannan maganar Nana. Momin ki ta je ta dawo ko? Za ta taho da abin da za mu ci. Ko kina son wani abin daban? Kai ta girgiza mishi ta yi shiru kawai. Tun jiya ya ƙi barin zuciyar shi ta zo mishi da zancen Nawab saboda ba ƙaramin tsorata shi hakan yake ba. Da dare bai yi bacci ba sam, ya ma rasa me ya hana shi bacci, sai yanzu ma ya tuna result ɗin test ɗin da aka yi mishi ne za su karɓa yau. Zuciyar shi ya ji wasu abubuwa na tsinkewa a ciki suna barin mazaunin su. Matsawa ya yi wajen fuskar Nana ya sumbaci goshinta. Wani kasalallen murmushi ta sakar mishi. Momi ta koya maka ko? Murmushi ya yi mayar mata yadda ya ɗan ɗaga kafaɗa alamar bai ma fahimci me take nufi ba. In momin tana son jin ko jikina Da fever ba ta son tambaya ta, haka take min fa. In dai ka kalla ta yi, to tana duba lafiya na ne. Ba ta san ma na gane ta ba yanzu kam. Dariya Fuad ɗin yayi, "I love you." Da sauri ya ware idanun shi kanta, yana jin yadda zuciyar shi ke tsalle tsalle cikin kirjinta. Ai bai san wani irin abun arziki ya aikata ba a rayuwar shi da ya cancanci wannan kalaman da Nana take faɗa mishi ba. Wasu irin akwatuna ya buɗe ya rufe su ciki da ba zai so ya bar mata su ba. Kallon shi Nanan ta yi, ta ci gaba da faɗin, "Ina ƙaunar ka kamar yadda nake ƙaunar momina kamu in san ka." Sake sumbatar ta yi a goshi yana riƙo hannunta. Ai bai san kalaman da zai amfani da su ba don ya gaya mata kalar yadda yake jin ƙaunar daga ran da ya ɗora idanun shi kanta ba. Hannu ya kamo ya ɗora kan ƙirjin shi. Wasu emotions ne yake ji ta ko'ina suna danne shi. Muryar shi na ɗan rawa ya ce, "Ƙaunar da nake miki ta girmi abin da kenan ke ciki." Dariyan nan da yake jin sautinta ya fi na komai da ya taɓa ji cikin kunnuwan shi ta yi. Ƙasa ta yi da murya ta ce, "Ta fi ta momi?" Ware idanuwan shi fari ya ɗan yi sake a kanta. Ita ma nata a ware suke cikin nashi kamun nan su bushe da dariya a tare. Haka Safiyan ta turo ƙofa ta same su, sai dariya suke. Tun daga bakin ƙofar take jin sautin dariyarsu, suna kallon da suka sake wata sabuwar dariyar. Da mamaki take kallon su, girgiza kai kawai ta yi ta ƙarasa gefe ta ajiye kayayyakin da ke a hannunta. "Nana, tashi mu je in yi miki wanka ko?" Daƙuna fuska ta tana turo baki. "Na iya fa." Kallon ta Safiya take. "Mu je in taya ki to." Da kaga kallon fuska ka san ba ta son. Kawai dai ta sako ne daga kan gadon. Sai da ta sumbaci Fuad a kumatu sannan kallon shi ta yi sosai. "Ka je gidansu please, ni ma zan yi mishi addu'a." Kai Fuad ɗin ya ɗaga mata haɗi da faɗin, "I promise, thank you." Ta faɗa tana wucewa toilet ɗin. Ita kanta Safiya tunda ta ga Dr. Jana ta zo ta dudduba Nana bata ce musu komai ba, ta bi ta ta ji maganar result ɗin, ta ce mata ai sai ƙarfe 4. Haka dai ta dawo ta zauna gaban ta na wata iriyar faɗuwa. A haka faɗin ya fita ya sallan azhar, ya karɓi key ɗin motar ta ya fita ya siyo musu take away da lemuka ya dawo. Amma daga shi har Safiya sun ɗan taɓa ne kawai saboda Nanan ta musu magana, ba wai don suna jin daɗin abincin ba. "Mommy, baki kira min su ba fa har yanzu." Sauke numfashi Safiyan ta yi, ta ɗauko wayarta a jakarta, lalubo ɗan katin da Yusra Fari ta bata ta yi, ta duba numban ɗin a jiki. Text ta yi mata sannan ta ɗago ta kalli Nana, "Na musu magana yanzu." Daga nan kan gadon inda take ta yi kissing ɗin tafin hannunta ta hura mata Safiya haɗi da faɗin, "You are the best mom ever." Dariya ta ɗan yi da ke gefe ya taɓare fuska. "Princess, momin ki kawai kika sani ko?" Dariya Nanan ta yi, ya sa hannu ya ɗan taɓa kuncin shi, babu musu ta matsa kan gadon ta sumbaci kuncin shi ya ce, "Ko kefa?" Wayar shi da ke gefe ta ɗauka, bai hana ta ba, ta miƙa mishi saboda akwai key a jiki. Kallon ta ya ɗan kalli Safiya sannan ya ware mata idanuwa. Hannu ta sa ta rufe bakinta tana danne dariya da take ji, sannan ta saka Safiya a jikin wayar, sai dai ga mamakinta wrong number password. Wrong password amin. Kallon faɗin ta yi ta na fuska alamar bai ma bai ba. Ya ɗan dai ɗaga mata kafaɗa yana murmushi da ke nuna ta sake guessing dai. Ɗan ɗaga idanuwa ta tana tunanin, can dai ta ce, "Yes." A fili dariya yi, Safiya ta kalle su. Su biyun nan ba ta gane yadda suke magana, sai dai ko ta ji sun yi dai dariya, amma dai ba za ta taɓa gane me suke faɗa ba. Sufi ta rubuta sannan ta yi masa sign da hannu alamar ma ya buɗe. Image ta yi kai. Hotunan ta fara gani duk tana bacci. Ta ɗago ta kalle shi, bai ce mata komai ba, ta ci gaba da sweeping gaba tana kallon hotunan da ke ciki. Yawancin duk shi da abokansa ne da kayan bal. Gaba ɗaya hotunan babu wanda ya fara'a a cikinsu. Fita ta yi ta shiga wata folder ɗin daban, amma key ne a jiki. Sake kallon ta yi da tambaya a cikin idanuwanta. Ta juya mishi wayar ya ga folder ɗin. Wani numfashi ya ja sannan ya ɗan yi gefe da kanshi cewar ta sake saka sunan ɗazun. Ware mishi idanuwa ta yi, yana son ya san so take ta faɗi kalar son da yake ma Sufi. Ya girgiza mata kai yana daƙuna fuska. Dariya ta kama ta buɗe folder ɗin. Hotunan su ne shi da Safiya a ciki, lodi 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 guda. Ta sa hannu tana shafan screen ɗin tana kallon yadda suke dariya a tare. Haka ta ci gaba da wucewa tana wuce su duk hoton da za ta gani da ƙarin ƙarfin alƙawarin da take ɗaukar wa kanta na sai ta zama silar komawarsu ko da shi ne ƙarshen abin da za ta yi rayuwarta ya ƙare.
Sai da ta kai ƙarshe sannan ta koma ta buɗe bidiyo record ta soma ɗaukar Fuad da ke zaune yana kallon ta. "Me kike yi ne?" Ya tambaya. Dariya ta kama, ta juya wayar saitin Safiya da ta ce mata, "Nana, ki bari fa." Sauke wayar ta yi, ta yi saving bidiyo ɗin. Miƙewa Fuad ɗin yana miƙa da jikin shi ya ce ma, "Ƙarfe nawa yanzu?" Duba wayar ta yi, ƙarfe 3:40. Da sauri ya fita, bai ma san lokacin ya ja haka ba. Yana dawowa daga masallaci yana hango motar Lukman, don haka suna gaisawa suka shiga ciki tare. Da faraha ta ce, "Uncle Lukman." Gefen gado ya zauna ya shafa kanta, sai suka gaisa da Safiya, sannan ya maida hankalin shi kan Nana da faɗin, "Ya jikinki?" Dan ɗaga mishi kafaɗa ta yi da ya ga dai ta masa yanayi sosai da faɗin bata ma san ana ce mata ya jiki, saboda bata ma son ana ce mata ya jiki. Saboda ba ta son ganin yadda idanuwan mutane ke canzawa in za su mata tambayar. "Ina Uncle Hanif?" Lukman ya amsa da, "Na san zai zo." Yana rufe baki suna jin turo ƙofa da sallama. Miƙewa Lukman yana faɗin, "Mamma, sannu da zuwa." Su dukkanin su gaishe da ita suka fara yi. Fuad ya janyo mata kujera ta zauna suna hira da Nana. Dr. Jana ta shigo suka gaggaisa, ta sake duba Nana ta ce masa, "Safiya, za ku iya tafiya gida ma. Inda wata matsala dai ku dawo. Insha Allah, mun gode sosai." ‘Yar leda da ta shigo da ita ta miƙa ma Nana da ta karɓa ta yi hugging ɗinta haɗi da faɗin, "Thank you, Aunty Jana." Da murmushi ta amsa da, "Don't mention, sweetheart." Hankalinta ta mayar kan Safiya ta ce, "Zan gan ku yanzu, kamun nan ku tafi." Wani irin doka faɗin ya ji zuciyar shi ta yi kaman za ta fito daga ƙirjin shi. Bin Safiya ta yi, Fuad ya kalli Lukman sannan ya fita shi ma. Juyowa Safiya ta yi, idanuwanta cike tab da hawaye, ta haɗe hannayenta duka biyun cikin sigar roƙo. Muryarta a sauƙaƙe ta ce, "Ina buƙatar yin wannan ni kaɗai, please, please." Sai da ya ja numfashi ya fitar da shi sannan ya ce, "Ki daina irin wannan maganar, Sofi, ba na so wallahi." Kai ta ɗaga mishi, "Na daina, ba za ka gane ba. Ina son fara ganin result ɗin ne ni kaɗai." Juyawa ta tana goge hawayen da suka zubo mata. Binta zai yi ya ji anya. Binta zai yi ya ji an riƙe mishi hannu. Juyowa ya Lukman ya sake shi yana faɗin, "Ka ƙyale ta. A karo na farko a rayuwarka ka ji roƙon da aka yi maka mana." Jingina faɗin yayi da bangon wajen bai ce komai ba, ya ga ‘yar shi ce, yana da right ɗin da zai ga result ɗinta. Bai san me yasa ma Safiyan za ta dage ita kaɗai za ta gani ba. Kutume lesi. A to masu saurare, a nan gurin zan dakata. Sai mu haɗa littafi na gaba don jin yadda za ta kasance, wato littafi na 32 wanda tare suke. Kar ku ɓata ranku ko? Kawai in kin kashe wannan ɗin sai ki kunna na 32 ɗin ko?